Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. ‘Yan uwa masu girma, yau muna tunatar da juna yaƙin da aka yi a zamanin Annabi Muhammad, yaƙi na farko, yaƙin Badr, Badr al-Kubra. Wannan yaƙi da yawa cikin musulmai ba su fahimci maksudin yin yaƙin ba, me ya jawo yaƙin. Ana dai sane da irin cin zarafi da tozarta da walaƙanci da danniya da kisa da kafiran Makka suka wa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makka. Wannan yasa shi ya hijira ba a son rai ba, ya bar Makka ya koma Madina saboda a zauna lafiya. Kullum shi musulmi mai son zaman lafiya, ko da an cuce shi yana son a zauna lafiya. Amma kafiri kullum ɗan tashin hankali ne, ba ya son zaman lafiya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, dukiyoyinsu da suka bari a Makka, wanda su ‘yan ƙasa ne a Makka, su ma tana ne a Makka, kafiran Makka suka kwashe gonakansu da gidajensu da dukiyoyin duk wanda suka hijira suka kwashe shi. Annabi ya samu labari, sai kuma ya samu labari da mutanen Makka ‘yan kasuwa ne, mutane ne masu tsananin son kuɗi da duniya, suna zuwa Sham kasuwanci, suna bi ta Madina. Sai ya samu labari Abu Sufyan ya wuce kasuwanci Sham. Sai Annabi sai ce idan suna dawowa sai mu tare su mu ƙwace dukiyarsu kamar yadda suka ƙwace dukiyar mu a Makka. Sai labari na SSS na ƴan leƙen asiri, tun ba yau ba akwai masu leƙen asiri, suka samu labari da abin da ake ciki, sai suka canza hanya. Kuma kafin nan har sun tura a gaya wa Makka a yi shiri za a yi yaƙi idan an taɓa dukiyarsu. Kaga fa dukiya aka taɓa za a yi yaƙi, amma su sun taɓa rai, sun taɓa ɗan adam, sun kashe, ba yaƙi. Dukiyar ma ba a taɓa ba tukunna, za a taɓa. Suka tsaye dukiyarsu, maimakon da shi kenan tunda dukiyarsu ya tsira ba a taɓa kowa ba, Makka suka ce to sai sun tada Madina da aiki gabaki ɗaya akan nufi kawai da aka yi, nufi kawai. Wannan shi ke faruwa a yau a Falastin. Sun kashe, sun kashe, sun kashe, sun kashe ba iyaka, ba a maganar Filistiniya da aka kashe, ba a maganar su. Kullum kashewa ake, ba mai magana. Domin sun mai da martani shi ne duk duniya aka tsaya. Yaya za su mai da martani? Me yasa za su mai da martani? Don menene za a kashe musu mutane? Su wancan ai daman ba mutane ba ne wanda ake kashe a Falastin. Dukiya kawai ba a samu dukiyar ba, shi ya kawo yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari ingantacce cewa sun yi shiri sun kamo hanya, mutum 1000 da kayan yaƙi za a zo a yaƙi musulmai a Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce a kawo shawara, me za a yi? Ga ba shirin yaƙi, ga ba yawa, ga ba kayan yaƙi. Sai na Abubakar jarumi ya miƙe ya bayani. Manzo Allah sai ya ce ka kyautata bayani na fita a yaƙi. Sai na Umar ya bayani ya ce a fita yaƙi. Sai Miqdad bin Amr Mujahid ya ce ya manzon Allah, na rantse ma da wanda raina ke hannunsa, fita za mu yaƙe su, mu ba za mu gaya maka irin abin da Yahudawa suka gaya Annabi Musa ba alaihi salam, bani Isra'il, da suka ce da shi da ubangijinsu je su yaƙi, su suna nan suna zaune ba za su yaƙi. Daman tun kakanninsu wa'annan Yahudawa tun kakanninsu matsorata ne, ba mayaƙa ba ne. An dai rasa musulmai ne maza, shi yasa abin ya kwaɓe, amma ba ya mayaƙa ba ne ko ɗaya tun kakanninsu. Suka ce ba za su yaƙi da Annabi Musa ba, ba za su zauna. Shi yasa Miqdad yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu gaya maka irin abin da suka faɗa ba, mu za mu ce da kai ka je da ubangijin ka yaƙi, muna nan tare da ku muna yaƙi. Annabi sai ya fanci. Sa'ad Bin Mu'az shugaba ne a Madina, cikin manya-manyan shugabanni, jarumi mai dukiya, mai kuɗi, mai sarauta. Domin duk wanda suka yi magana mutanen Makka ne. Ana jiran Madina domin a garinsu za a yaƙa. Da ya tashi ya magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san siyasa ƙwarai, duk mutanensa ne suka yi magana, sai yana jiran 'yan Madina. Da shugaban Madina ya magana, ya ce ya manzon Allah, ina rantse ma da wanda raina ke hannunsa. Kaga wancan teku, idan ka ce mu shiga, ka shiga, za mu shiga, ba za ka samu ɗan Madina mutum ɗaya wanda ba zai shiga ba. Mu jarumai ne wajen yaƙi, ba a yi mu da tsoro ba, ba za mu barka ba, za mu yaƙi iyaye da ƙwaƙwarin da ƙwaƙwarin za mu yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, sahabbai suka yi kabbara, aka fito wannan yaƙi gaba da ba kayan yaƙi, ba adadi, ba shiri. Annabi yayi addu'a, yayi addu'a cikin Anfal. Allah ta'ala ce mun ansa addu'a ka, za mu turo mala'iku su yi wannan yaƙi. Musulmi mai imani idan yana yaƙi, Allah yana turo runduna wanda baka sani ba zai taya su yaƙi. Aka so mu gwarza yaƙi. Zamanin da yaƙi ana fito, sai ka fito mubaraza ake, ba da jirgin sama ba ne na matsorata, a fitowa za ka yi a haɗa ka jarumi da jarumi a haɗa, da takobi takobi a haɗa. Wannan shine jarumta na yaƙi. Ba yadda Isra'il suke zuwa su zuba bamabamai a asibiti da makaranti, wannan ba yaƙi ba ne. Arna da yake suna ji da kansu mutanen Makka. Utba bin Rabi'a ya fito, Shaiba bin Rabi'a ya fito, Walid bin Shaybah bin Rabi'a, manya-manyan kafirai ne, an san dangin gidansu da yaƙi, ba sa tsoron yaƙi. Ai ka ji Rabi'a Rabi'a dukansu mayaƙa ne, sun gada a gidansu, ana ji da su wajen yaƙi, mutanen Makka sun san su, labarin Laraba kaf an san su. Sai suka fito suka cewa zai fito mana, waye zai fito tare mu? Allah ya ce maki sahabbai mutanen Makka su suka so fitowa. Hamza bakon manzo Allah sai ya fito, Aliyu radiyallahu anhu shi ma ya fito, Haris ya fito, aka fito aka tinkare su kowa da ɗaya. Ba a yi minti ba kawai an sassare su dukansu, da baki da sun tafi lahira. Ƙura ta turrike, aka rasa su wane ne. Ƙura na sauka sai a ga wanda suke raye aka matattu daga ciki, sai kabara. Sahabbai suka fito da ƙarfinsu, aka shiga yaƙi gadan-gadan, mutum 314 da 1,000 da wani abu. Amma sanda aka kashe mutum 70 a cikinsu, aka kawo bayi hannu mutum 70 a cikinsu, aka kashe sahabbai 14 wanda sun yi shahada. Wannan haka Allah ta'ala ba da labarin Badr, ya ce laqad nasarakumullahu bi Badr, Allah shi ya ba ku nasara a Badr. Wa antum azilla, alhali ba ku da ƙarfi, ba ku da shiri. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Tsoron Allah, domin duk da jin tsoron Allah, duk inda ya shiga, duk inda yake, Allah ta'ala zai taimake shi. A fagen yaƙi, a gida, a tsanani, a cikin subsidy, a cikin ba subsidy, in kana jin tsoron Allah, Allah zai tsaya maka. Abin da musulmai suke rasawa shine yaya za a cike jin tsoron Allah nan. Yahudawan banza su nawa ne a duniya Yahudawa? Idan musulmai na duniya gaba ɗaya suka ɗin da yawu, sai ya zama tekun da zai ɗauke, wato ruwan zai cinye Yahudawa gaba ɗayansu, su nawa ne? Amma da rashin takawa mai ƙarfi, da rarraba, da rashin yankwantaka, da rashin son juna, da son duniya, da kare duniya, da dukiya, shi yasa ake walakanta mu yau a Palestine. Bai yiwuwa da sahabbai suna raye ba zai faru ba, bai yiwuwa. Yahudawa ba za su ma fara ba. Amma sai aka samu ba a gado da kyau ba, ana da bi amma ba a gado da kyau ba. Ai musulmi idan ana gallaza wa ɗan uwansa musulmi, ai ba magana ba ce ta baki, ai maganan baki ai ya wuce ya kare. Amma kaga manya-manyan ƙasashe wanda Allah masu dukiya manya-manya da jama'a manya-manya a kewaye da Isra'il, amma ana ta tattaunawa. Tattaunawa mai ra'ayi da bai hude, bai hude bai san tattaunawa ba, matsiyaci ne tun asalinsa. Ɗan uwa masu girma, yaƙin Badr aya ce ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ne da aka dinga bugawa tsakanin kafirai da musulmai masu imani. Allah ya saukar da mala'iku suka dinga yaƙi da masu imani. Sai sahabi ya kan kafiri zai sare shi, sai ga kan ya faɗo da kansa.
Riwaya da yawa in ka karanta yaƙin Badr sai ga sahabi na ba riwaya ya yi kan kafiri zai sare shi, sai ga kan ya faɗi. An yi abin mamaki da yawa, ɗa ya kashe ubansa a wajen yaƙi. Allah ya ba da labarin cikin Alƙur'ani. Saboda uban yana ta kai hari zai kashe ɗan, ɗan yana kaucewa zai kashe ɗan, daga baya ɗan kawai da kansa. Allah ya saukar da aya ya tabbatar da imaninsa. La tulquna yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim iman. Allah ta'ala ce wa an ninka masu wannan irin imani wanda saboda Allah kowa suna iya kashewa. Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. A cikin suratul Mujadala. Yaƙin Badar ya kamata mu dinga jin sa jifa jifa, saboda an yi laushi, an yi bacci, har ma kana ganin mutumin da bai da Allah ba yana daidai, ba daidai da kai, ina za a da daidai, ina za a da daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida mana imani, Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Dan uwanmu na Palestine, Allah ya kai musu agaji, Allah ya saukar da mala'iku su taimake su. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba.